Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri namu na Kowa Iya Allansa. Shiri ne wanda zai dinga tattaunawa game da batutuwa da ya shafi siyasa. A yau ma ga mu muna tare da bakonmu inda za mu tattauna da shi game da harkar ta siyasa. Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko suna na Hussein Isa Mai Riga, dan siyasa a jihar Kano, wanda ya fara siyasa tun daga jam'iyyar PRP ta da, ba ta yanzu ba, kuma aka yi jam'iyyu daban-daban, wanda daga cikin sa da irin su jam'iyyar SDP din da yanzu na koma na zama ina sakatare a cikinta.
Ranka ya daɗe, da a wace jam'iyya kake kafin ka dawo jam'iyyar
Ina jam'iyyar APC. Ita kanta APC ba wai na shige ta APC ba ne. Mun fara siyasa a wata jam'iyyar da ake kira UNCP. Bayan UNCP, Baba Abacha ya zo ya rusa mu, ya ƙirƙiri wasu jam'iyyu. Allah ya bayan muna UNCP, Allah ya masa rasuwa. Daga nan sai Abdulsalam da ya zo sai ya rusa wannan jam'iyyu. Bayan ya rusa jam'iyyu, aka sake ba mu dama mu tafi mu je mai jam'iyyu, aka kafa jam'iyyar APP. APP muna cikinta, aka gabata, muka yi abubuwa da yawa, aka ci zaɓuka, aka yi waye, aka zo aka mai da ita ANPP. Bayan an mai da ita ANPP, amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo a 2002, siyasa muka bi shi har Allah sa aka yi ta yi, aka yi ta yi, ya koma ya kafa jam'iyyar CPC. So muna wannan, aka zo aka yi wani abu da ake kira merger, shine wasu jam'iyyu suka haɗu da ANPP da CPC da ACN a nan mu arewa, aka samar da jam'iyyar APP. Muna APP an yi gwagwarmaya da ni da dama, inda lokacin da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tafo daga jam'iyyarsa ta PDP, sai uwar jam'iyya ta ƙasa ta wannan lokacin sai ta ɗauki jam'iyya gaba ɗaya sai ta bashi. Bayan da ta ɗauki jam'iyya gaba ɗaya ta bashi, ya zo sai mana kama karya da rashin adalci da muke ganin cewa mu rashin adalci ne, wataƙila shi kuma a wurinsu ba rashin adalci ba ne. Shi mai girma tsohon gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka a wannan lokacin sai wasu daga cikin mu irin su mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau suka bar jam'iyyar ta APC suka tafi PDP. Mu kuma sai muka ga ba za mu iya jurewa ba, sai muka ƙirƙiri wata jam'iyya a shugabanci, sabon shugabancin a cikin jam'iyyar APC din, wanda ake kira APC Mai Jama'a. Muna cikin wannan gwagwarmayar har Allah ya kawo lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano na yanzu ya zama gwamnan jihar Kano. Shi ma da ya zo, tasu ta haɗa su da mai girma tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso, sai ya cire shugaban wannan lokacin Alhaji Haruna Doguwa, wanda yake shine shugaba, sai ba Abdullahi Abbas. So da ya ba Abdullahi Abbas, sai muka haɗu shugabanci uku a jihar Kano: akwai APC Mai Jama'a, akwai APC Kwankwasiya, akwai APC Gandujiya. Haka muka yi ta tahowa, muka yi ta tahowa har Allah ya kama yanzu da muke ganin cewar jam'iyyar APC, tsarin da muka kafo ta ba tsarin take ba, ba a kansa take ba, ba kuma za mu jure ba. Muka ga cewa ya kamata lokaci ya mu batta mu koma wata jam'iyya. Wani ba sabuwa ba ce. Duk jam'iyyun da suke ƙasar na a yanzu, SDP ta girme su, domin kamar yadda na gaya miki a baya, shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida shi ne ya ƙirƙiri wasu jam'iyyu guda biyu, ana ce da ita NRC da SDP. Lokacin akwai marigayi Alhaji Bashir Tofa a nan jihar Kano, ke zaki itin da 'yan Kano ce zaki sani, ya tsaya takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyyar ta NRC mai hoton shaho. Akwai marigayi Abiola daga Lagos, ya tsaya takara a jam'iyyar SDP mai alamar doki.
Ina fuskanta da jam'iyyar ta daɗe da
Ta daɗe, ba ta ma girmi waɗancan jam'iyyun UNCP da waye da waye.
To ranka ya daɗe, me manufofin ku akan ita wannan jam'iyya ta SDP?
Ita jam'iyyar SDP jam'iyya ce da aka kafa ta, shugaban ƙasa Babangida ya kafa su a wannan lokacin don tabbatar da dimokuraɗiyya, kuma babu ci barkatai, aka samar da jam'iyyu biyu. To Allah ya sa ita wannan jam'iyya ita ta ci zaɓe a ƙasar nan, SDP, amma wasu dalilai suka sa aka rusa.
Yanzu kuna tunanin za ta ƙara hawa?
Da yardar Allah. Karki manta kwanan nan, idan ke yan jarida ce, kin san da a duk watan Mai, 29 ga wata, akan yi wani abu da ake kira May Day, a dimokuraɗiyya dai, ranar dimokuraɗiyya. To da Mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya zo yanzu, sai ya ce wancan zaɓen da aka yi aka ƙwace SDP, zalunci aka yi da rashin imani. Saboda haka sai mai da wannan ranar ta dimokuraɗiyya June 12. Yanzu ba a ranar dimokuraɗiyya ta Najeriya May 29, sai dai June 12 ita ce ake rana. Kin ga ko babbar jam'iyya ce, jam'iyya ce da a ƙasar nan ta karɓu, ta tallatu, kuma kowa ya san da ita.
Da yanzu ranka ya daɗe, baka tunanin mutane za su iya cewa ka fara yi wasu Malam Ibrahim Shekarau sharar hanya daga koma wannan jam'iyya ta SDP?
Ba zan ce na fara musu sharar hanya ba, ai kowa da ra'ayinsa. Su yanzu suna kiran wani kansu wani abu G7 a APC, kamar yadda ni a baya ne wani abu APC mai jama'a ko. So ni yanzu ina ga APC ba jam'iyyar ce adala ba, ba ta da adalci daga sama har ƙasa. So ni na batta, na tafi jam'iyya ta da nake ganin cewa dama a bisa ka'ida da adalci muka kafa ta. To mun koma za mu yi wannan. Idan su Malam Ibrahim Shekarau da mutane 'yan bakwai ɗin nan da ake kira suka ga cewar bala su ma bala su ga iya jure rashin adalcin da ake musu a APC ba, muna roƙon su su tafi jam'iyyar SDP domin mu gudu tare mu tsira tare. Mu abin da yake gaban mu yanzu jihar Kano. Halin da jihar Kano take, tana cikin wani hali na rashin ba balakin misalta ba.
Idan wannan jam'iyya ta kafu, kana tunanin jam'iyyar nan ta SDP za ta yi ƙoƙari wajen ganin jihar Kano ta gyaru?
Da yardar Allah.
To Allah ya sa.
Amin.
To ranka ya daɗe, wace irin makoma kuke wa kallon wannan jam'iyya ta ku ta SDP?
Makomar da muke mata ai, Hajiya Hajara, na gaya miki, makoma ce ta mu ci zaɓe a jihar Kano wanda za mu tabbatar da an yi demokuraɗiyya. Kowane ɗan SDP, ɗan jam'iyya mai doki, za a ba shi hakinsa ne ya zaɓa a zaɓe shi.
Ita jam'iyyar SDP ita ce mai alamar
Ita ce mai alamar doki. So kowa za a ba shi hakin sai na ya zaɓa a zaɓe shi, wanda ya ce ita ce kuma demokuraɗiyya, ita ce abin da aka rasa a sauran jam'iyyu. Babu wanda zai zauna kamar yanzu yadda muke ga ana yi a wasu jam'iyyu, mutum ɗaya ya zauna kawai ya ce ya rubuta wani shine kaza, wani shine kaza, kuma ya tabbata ko al'ummar wannan wurin suna so ko ba sa so. To mu ba za mu yarda da wannan ba. Duk wanda ya shigo SDP za mu ba shi hakinsa, ya je mazaɓarsa, abin da ake kira ward, ya tafi local government ɗinsa, abin da ake kira jiha, ita ƙaramar hukuma, ya tafi jiharsa, abin da ake kira jiha, ya fito duk takarar da ya zai iya, kuma mu zo mu masa adalci, mu ba shi dama ya tsaya. In ya ci, Allah ne ba shi. Babu wani wanda za mu ce wani kai ne, wani kai ne. Ba za mu yi wannan ba da yardar Allah.
Ya zancen nasarori?
Nasarori a wurin Allah muke nema, tunda kowane ɗan adam dama a duk abin da fito. Amma ni ina tabbatar miki ga alama abin da na gani yanzu daga kalbata sakataren jam'iyyar SDP a jihar Kano, akwai nasarori da dama wanda na san na zauna da manyan mutane a jihar Kano sun shiga SDP kuma sun karɓe ta, kuma sun yarda za a musu adalci, kuma sun yarda dama a baya dama ai ta taɓa cin zaɓe ba ko a jihar Kano. Bari in baki wani tarihi, wataƙila lokacin ke baki san shi ba. A wannan lokacin akwai marigayi Injiniya Magaji Abdullahi wanda ya wa Malam Ibrahim Shekarau mataimakin gwamna, akwai Alhaji Ahmadu Rufa'i, akwai Alhaji Aminu Inuwa, Sanata Alhaji Aminu Inuwa da sauran su, wanda daidai da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda yake tsofan sanata na jihar Kano, tsofan gwamnan jihar Kano, a ita ya fara cin zaɓe.
Ta SDP.
A SDP ya fara cin zaɓe, ya tafi majalisar wakilai ta tarayya, ya zama mataimakin shugaban majalisar wakilai na wannan lokacin. So a wannan lokacin a jihar Kano ma haka aka yi, amma saboda mu jihar Kano kin san mu kullum a cikin rigimar siyasa muke. Lokacin da Magaji ya karɓu, Allah ji kansa ya gafarta masa, sai a wajen tsaye da mataimaki sai sa'in sa ta haɗa su da 'yan santsi su Dr. Abubakar Rimi marigayi. A dare ɗaya aka sa wani mutum ana kiransa Ojo. Ba waya a wannan lokacin, ba kawai mota ce. Amma kafin ki ce wannan ne, a dare ɗaya aka kara ɗaya jihar Kano, aka ce a zaɓi Kabiru Gaya. Shine lokacin da Kabiru ya ci zaɓen gwamna. Ba kujerarsa ba ce, amma tunda Allah ya kaddara masa yana da nasara, sai yayi dalilin wannan rigimar ya zama.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kowa Iya Allansa Sai Ya Wanke, in ji Hausawa. Sunana Hajara Nasir Adam daga nan tashar Prime Time News TV. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta YouTube a Prime Time News TV. Sai mu hada wani makon Allah ya kai mu domin zuwa muku da wani bakon inda za mu tattauna da shi game da harkar siyasa.